Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Juma'a, rana ta Alhamis, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mu ini 27 ko da shidda, 26 ga wata na takwas na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 7 ga wata na uku, miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Yau shi ne darasi na bakwai, darasi na bakwai, kuma za mu tashi kan babi mai karantar da mu al-ghusli wa hukmul junubi. Mala ya ce babul ghusli wa hukmul junubi, babi mai karantar da mu hukuncin wanka, babi mai karantar da mu wankan janaba da kuma hukuncin janaba. Mala ya soma da hadisi na Abi Sa'id al-Khudri. Yace an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara mai yarda. Qala Abu Sa'id al-Khudri ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, alma'u, abin da ke wajabta yin wanka, min alma'i, ai daga fitar maniyi ne. Ma'ana kenan duk kalma guda ce, amma kuma ma'anarta ta bambanta. Kaga da an ce alma'u, ma'ana abin da ke wajabta mutum wanka, ya zuba ruwa ga jikinsa shi wanka na janaba, min alma'i, to daga fitar ruwan maniyi ne. Idan ruwan maniyi sun ka fita gare sa ta hanyar shawa, to wannan wajibi ne shi wanka. Kuma fahimta ko? Yana abin da ke wajabta wanka shine fitar ruwan maniyi. To haka wannan hadisi ya bayani. Kenan abin da wannan hadisi yake karantar da mu, ba za a yi wankan janaba ba sai mi? Sai idan maniyi ya hita ga mutum. Idan mani bai hita ga mutum yana wankan janaba, kenan wannan hadisi ya nuna ba zai wankan janaba ba. Amma za mu gani gaba kuma, ko da mani bai hito ba ga mutum zai wanka, matuƙar da ya kusanci iyalinsa. Allah sa mu gane. Wannan hadisi Mala ya ce rawahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da shi. Wa asluhu fil Bukhari, asali wannan hadisi na abin nan yana cikin Sahih Bukhari. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Aba Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda. Qala Aba Huraira ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, idza jalasa baina shu'abiha, idan mutum ya zamna tsakanin gaɓoɓin mace al'arba'a guda huɗu, thumma jahadaha, sannan ya wahalar da ita, faqad wajaba al-ghuslu, to wajibi ne shi wanka, wanka ya wajiba gare shi, dole shi wankan janaba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa zada Muslim, Imam Muslim ya ƙara da cewa, ma'ana kenan a cikin ruwaya tai, wa illam yunzil, ko da bai fitar da maniyi ba. To ku fahimci wannan hadisai guda biyu. Wancan hadisi ya ce alma'u min alma'i, abin da ke wajabta yin wanka shine fitan maniyi, ko ba haka ba? Shi ko wannan ya nuna idan mutum ya zauna tsakanin gabobin matarsa guda huɗu, to wanka ya wajaba gare shi ko da bai fitar da maniyi ba. Matuƙar dai kai jima'i ga matarka, to ko maniyi bai hito ba, To wankan janaba wajibi ne ka yi shi. Kenan sai ya zan wannan hadisi na Abu Huraira ya sha hukuncin hadisi na Abu Sa'id al-Khudri. Kamar yadda jumhurin maluma sun ka ce, hadha al-mafhum mansukhun bi hadisi Abi Huraira al-ati. Fahimta abin da wannan hadisi yake karantar da mu ya shaye hukuncin hadisin da ya gabata. Mun gane, wannan hadisi da annabi ya ce har idan mutum ya zauna tsakanin gaɓoɓin matarsa guda huɗu, to wajibi ne shi wanka, ko da ko mani bai hito mishi ba. Har idan ya zauna da tsakanin gaɓoɓinta guda huɗu. To da annabi ya ce baina shu'abiha al-arba'a, tsakanin gaɓoɓinta guda huɗu, maluma sun ƙara ma juna ilimi nan gane da wannan. Wasu sun ka ce gaɓoɓinta guda huɗu yadaha wa rijlaha, shi ne tsakanin hannayenta da cinanta. Wannan kinaya ce ta jima'i. Ma'ana idan mutum zai kusanta iyalinsa, kenan tsakanin hannuwa ne da cinai. Mun fahimta ko? Kamar yadda Allah ya ce kar su zo da kiran ƙarya wanda yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, kar su zo da kiran ƙarya da suke kirkirawa tsakanin hannayensu da cinansu. Sai zan kenan tsakanin hannaye da cinai su ne abin nan ake kinaya ba abin da ya shahi jima'i da su. Wasu sun ce kuma gaɓoɓinta guda huɗu shine rijlaha wa fakhidhaha, shine tsakanin cinanta, ƙafafuwanta da kuma katattarnanta. Kenan su ne tsakanin abin nan guda huɗu, kenan tsakanin katattarne da cinai. Tunda kenan inda mutum zai shiga ga iyali ne na tsakiyar su yake. Iya shiga na ya shiga tsakiya cinanta da kuma abin nan katattarnanta. Maluma na uku sun ka ce abin da ake nuhi saƙaha wa fakhidhaha, tsakanin wannan dugaduganta da kuma katattarar ne, haro dai cine dai. Tunda za ta aje cinanta ƙasa, in tana kwance kaga za ta tadda katattarar nan ta. Wa qila ghayra zalika, wasu ma sun faɗi abin da ba haka ba. Wal kullu kinayatun min al jima'i, duka dai kinaya ce ta jima'i, ba sai ya to kuru-kuru a hudi ba. Mun dai fahimci hadisi abin da yake karantar da mu, har idan mutum ya shiga tsakiyar iyalinsa, ya kusance su, ya wahalar da ita, kai ko bai wahalar da ita ba dai, wannan zai wanka. Kamar yadda maluma su yi ko nan cikin hadari ya yi bayanin ko da bakin kan zakari ya shiga a cikin farji, to wajibi ne mutum shi wanka. Mun fahimta ko? Wannan hadisi shi ma dai muttafaqun alai. Wa an Anas radiyallahu anhu, an karbo daga Anas Allah ya kara mishi yarda, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fil mar'ati, a cikin sha'anin matar da tara fi manamiha, ta gani a cikin barcinta, ma yarar rajul, abin da namiji yake gani, ma'ana ɓangaren mahalki. Idan mutum ya balaga yana mahalki, yana kusanta, ma'ana yana jima'i, alamar balaga kenan. Mutum ya mahalki, wani kuma ba lalle ba ne shi mahalki, akwai wanda ba su mahalki kuma. Mun fahimta ko? Ba shi ke nuna dan ba kai mahalki a ce ba ka balaga ba. Ma'ana wata alama ce wadda take nuna dai mutum ya balaga. To yanda namiji yake mahalki, mace ma tana mahalki. Kuma ana samun ma'aurata suna mahalki wa junansu. Kai mahalkin matarka kana jima'i da ita, ita ma ta yi mahalkin kana jima'i da ita. Yanda namiji yake gani a cikin mahalki, haka ma mace tana gani cikin mahalki. Yanda namiji yake mahalki, mace na mahalki. To shine annabi ya ce har idan mace ta gani a cikin barcinta irin abin da namiji yake gani. Da an ka tambaya annabi, ko annabi yana bayani, ya ce duk matar da ta gani a cikin barcinta abin da namiji yake gani, ƙala annabi ya ce tagtasilu, za ta yi wanka. Za ta yi wankan janaba. Mun fahimta?
Eh, to shi ko wankan janaba yana wajiba ne idan mutum ya tashi ya ga maniyi. Ka yi mahalki jima'i kuma sai ka ga maniyi gashi nan da jikinka ko da tufafinka, sai ka yi wankan janaba. Ko da mutum bai sai ya mahalki ba ma, inda ya tashi ya san ba abin da ke kawo mani sai mahalki, to sai shi wanka. To haka ita ma mace. To a kaddara mutum ya mahalkin gashi na jima'i, ko ta yi mahalkin tana jima'i, amma ba abin da ya bayyana gare shi na mani, wannan ba zai wanka ba. Mun bayyana ko? Eh, Allah ya sa mu gani. Zada Muslim, Imam Muslim ya ƙara a cikin ruwayarsa. Faqalat Ummu Salama, to lokacin da Annabi ya faɗi wannan, sai Ummu Salama mata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ce, wa hal yakunu hadha, shin wannan yana kasancewa ya annabin Allah? In gani ita mamaki take, ya namiji ya mace za ta gani irin abin da namiji yake gani ɓangaren jima'i, amma a ce wani abu ya hito mishi. To shi ne ta ce ma annabi, shin haka yana kasancewa? Shin wannan amma yana kasancewa ce ga mace ta yi mahalki har ma ga maniyi, ma'ana yana ya bayyana gare ta? Kala, annabi ya ce mata na'am, kware ko. Annabi ya ce fa min aina yakunu shabahu? Wa in ya kasance, in haka bai kasancewa mace tana mahalki, in haka bai kasancewa, to ta ƙa'a ne ɗa yake kamar oshi? Ko ta ina ne ake samun kama? Wa ta mani ne. Ke ne ta da tunanin take da ma ba mani ba zai abin nan ba zai bayyana da mace ba wajen mahalki, ko kuwa abin da ya shahe jima'i ma mani, ita mace mani kinta kamar dai babu shi daga cikin abubuwan da yake zama ƙwaya aihuwa, ake haɗa aihuwa, abin nan haɗa ai ɗa. Alhali Qur'ani ai gashi ma bayyana. Allah ya ce inna khalaqanal insana min nutfatin, kaga amshajin. Mu ne mun kalici ɗan adam min nutfa, daga ɗigon maniyi, amshajin, wanda ake garwayawa. Maniyi na namiji da kuma maniyi na mace. Kuma annabi ya karantar da mu tsarin aihuwan ma, idan maniyi na namiji ya rigaya, kana kusanta iyalinka sai kan riga ta kawo maniyi, kuma maniyi kin kai yawa fiye da nata. To annabi ya ce za a samu ɗa namiji kuma ɗan zai yi kamar ka. Mun fahimta ko? Eh. Haka misali ita ma in ya ce ta riga zawwa, za a samu ɗiya mace, kuma in manikinta yana naka yawa, ɗiyar ta zan kan ma'aifiya. To amma in kuma manikin ka ya riga zakkuwa, sai zan nata ya naka yawa, to kuma nan kama ta zan kama ta uwa. Za a samu ɗa namiji amma kama ta zan ta uwa. Wannan hatta Yahudu, malai Yahudu wanda sun kai kowa zama sharrin halitta, su yi ma annabi tambaya guda uku, sun ce ba wanda ya san wannan tambaya sai annabin Allah. Har idan ka ba mu wannan amsa, kai annabi ne na Allah. Tambayar farko, su yi mai tambaya dangane da mutumin da ya yi yawon duniya, gabaskin duniya da yammacin duniya, ya ga mahitar rana da mahaɗar rana. Ba wanda ya san wannan tarihi sai annabin Allah. Tambaya ta biyu, sun ka ce akwai wasu matasa wanda labarinsu akwai ban mamaki. Labarinsu abu ne mai kama hankali, yana da daɗin saurare. Har idan ka ba mu wannan labari, to kai annabi ne na Allah. Tambaya ta uku sun ce ya ne ake samu yake kasancewa in mutum ya kusanci iyali ne ake samun ɗa namiji ko ɗiya mace, kuma kamata kasance kamar uba ko kamar uwa. Ya tambaya ma ta sun ce to kuma dangane da rayuwa, rai, lumfashi na ɗan adam yana ne. Har sai sun sai shubha cikin tambayar. Muhallin shahida cikin tambayoyin sun kai ma annabi, sai annabi ya bayyana musu ga yanda ake samun ɗa namiji ko ɗiya mace, ga yanda ɗa yake zama kamar uba ko ya zama kamar uwa. Irin misalin gare da na baku. Yalla mun fahimta. To shine kaga ita tana tambaya ta ka zai kasancewa haka. Sai annabi ya ce a'a, o idan haka ba ta kasancewa, mace tana iya gani irin abin da namiji yake gani cikin barci, ya ne take aihuwa, ya ne ake aihuwa ɗa ya zama kamar uba ko kamar uwa? Dole sai an samu kama. To kuma nan mu sani, ya ce kama ta kowane hali, ta kowane halin, ko da an samu ga ɗa namiji misali, ko ɗa namiji ne kuma ya yi kamar uba, Tunda akwai maniyyi na ma'aifiya cikin halittar ka da an kai, ko da ƙara sai ka samu halin ma'aifiyarka, sai ka samu wata kama ta ma'aifiyarka. In ba kama ba ta ɓangaren halitta, sai an samu kama ta ɗabi'a. Yalla mun fahimta. Ko kama ta halitta ko kama ta ɗabi'a. Ko da duka komi naka ma'aifi ne, to sai an samu ɓangaren ma'aifiya ko ƙa'a ne. Saboda amshajin nabtalihi Allah. Min nutfatin, daga ɗigon mani ne amshaji wanda ake garwayawa. Akwai na namiji, akwai na mace, na ma'aifa wanda ake haɗa ayi mutum. Yalla mun fahimta. To Allah sa mu gane. Wa na Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Qalat tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance ya ga tasiri yana yi wanka min arba'in, dangane da abubuwa guda huɗu. Ma'ana abubuwa guda huɗu suke sai Annabi yi wanka. Za mu ga wannan abubuwa. Yace min aljanaba, tace min aljanaba, ta farko dai akwai janaba, janaba tana sai Annabi shi wanka. Wankan janaba kenan. Wa yawmal jumu'ati, haka ma ranar juma'a. Ranar juma'a tana sa Annabi shi wanka. Wa minal hijamati, haka idan an kai ma Annabi ƙaho, Annabi yana yin wanka. Wa min ghuslil mayyiti, haka idan Annabi ya mamaci wanka, wanka ga mamaci yana sa Annabi shi wanka. To za mu koma mu yi tafsiri ki wannan hadisi. Wannan hadisi rawahu Abu Dawuda wa sahu Ibn Khuzaima. To wannan wanka kai guda huɗu, wanda Aisha ta ce Annabi yana yi wanka dangane da abubuwa guda huɗu. Duka cikin su wanka guda ne wajibi. Shine wankan janaba. Shine kawai wajibi. Kuma duk hadisai sun bayyana haka. Amma wanka wanda ya kasance wanka na juma'a, za mu ga hadisi, wannan hadisi na Sumara ya shahi wannan hadisi. Can gaba za mu gane shi. Hadisin da za mu kai gare shi wanda Annabi ya ce man tawadda'a yawmal jumu'a fa biha wa ni'mat wa man iktasala fal ghuslu afdal. Idan ka yi arwala ma yayi, amma da za ka yi wanka, wanka ya yi falala. Ta sai wannan hadisi ya nuna ashe wankan juma'a ba wajibi ba ne. Mun fahimta, in kai ka kyautata. Eh. To haka wanka dangane da idan an kai mutum ƙaho. Sunna Annabi, hadisi na Anas dan Malik da ya gabata, mun gani cikin babin da ya gabata. Yace ihtajama wa salla wa lam yatawadda, ko ba haka ba? Annabi ai mai ƙaho, yana dama yayi arwalla ne, sai aka yi mai ƙaho, bai ma jaddada arwalla ba sai ya salla. To inda ba a jaddada arwalla ba, ina da wanka? To hadisi wannan na Aisha da ta nuna Annabi na yi wanka idan aka yi mai ƙaho, kenan sai ya nuna shi wannan wankan mustahabbi ne. In kai ka kyauta, in ba ka ba wajibi ba ne. Tun daga hadisai guda biyu, hadisi wancan ya nuna an ayyuma Annabi ƙaho yana da arwala, bai jaddada arwala ba. To hadisi wannan na Aisha da tace yana yi wanka idan aka yi mai ƙaho, to sai ya nuna ashe wanka ba wajibi ba ne idan aka yi mutum ƙaho, mustahabbi ne an so. Dan gashi Annabi yayi. Ai mai ƙaho yayi wanka. Ai mai ƙaho kuma ko arwala ma bai ba. Yalla mu fahimta. To sai bayani na ƙarshe na uku dangane da idan an kai mamaci wanka. Idan kai mamaci wanka, shi ma bayani ne ya gabata. Bayanin shi ya gabata na cewa ba wajibi ba ne, amma ƙarshen wannan gaba ta idan an kai mamaci wanka na cewa za ka yi wanka kai ma, maluma su yi zantuka guda uku. Mun bayyana ko? Maluma su yi zantuka guda uku. Wasu sun ɗauke shi da cewa sunna ne. Sunna ne idan kai mamaci wanka, sunna ne kai wanka, amma ba wajibi ba. Kuma wannan shine abin nan mafi kusa ga daidai. Wasu sun ce wajibi ne, wannan sun tsananta ƙwarai. Wasu sun ce la yustahabbu, ba a so ma. To wannan su ko su yi ƙasa ƙwarai. Eh, amma wanda sun ce sunna ne, haka ne sunna ne. Tunda Annabi ya ce da wanda ya so. In kana so, in kai mamaci wanka, kai ma kai wanka. Amma in ba kai wanka ba, Annabi ya ce arwala ma ta isa muku. Mun fahimta ko? To kun ga shi wannan hadisi da ya bayani wanka huɗu, Annabi yana yin wanka abin nan, abu huɗu ke sa Annabi su yi wanka.
Babu abin nan, duk wanda ka yi, in ka yi wanka ka kyautata, in ba kai ba kuma ya yi. Amma shi dai na janaba wajibi ne, kenan na janaba dai kawai a wajibi, amma wancan duk an so sunna ce. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Aba Hurairah, Allah ya ƙara mai yarda. Fi qissati Sumama ibn Uthal, a cikin kissa ta Sumama. Shi wannan Sumama amir ne na Bani Hanifa, shugaba ne cikin kabila ta Banu Hanifa. Annabi ya tura ‘yan aike zuwa gare su, sai kama ‘yan aike ya kashe. To shi da ƙa'ida bai dace ba haka. Idan an ka tura ma mutum, an ka tura maka mutane, bai kamata ka wulaƙanta su. Ai yaƙi na mutata abin nan mutta da an kai, mutu'a ko mutu'atu ko da an kai, eh? Mu'tata da an kai, ai sanadiyar haka ne. Kashi an ce ma mu'tata, saboda kashe mutum ne an kai, kashe wakilai ne an kai. An ka tura jashul umara, jashul umara, an ka tura abin nan, gazwa ce wadda an ka samu jagorori yaƙi kusan mutum uku, duk jagorori ne. Ya an kashe wannan sai wannan, an kashe wannan sai wannan, an kashe wannan sai wannan. Ga dai Zaid bin Sabit, afwan, Zaid bin Harisa, ya an kashe shi, ga Ja'far bin Abi Talib, wan Sayyidina Ali. Annabi ya ce an kashe Ja'far, akwai Abdurrahman bin Rawaha, Abdullah afwan bin Rawaha, an kashe su uku. To sanadiyar wannan an kashe ɗan aike nawa, annabi ya tura ɗan aike, an kashe shi, an kashe da wannan rundunar yaƙi. Ashe kun ga a tura ɗan aike a kashe wannan bai dace ba, ƙetare iyaka ne. Shi yasa wannan Sumama da ya kashe, sai annabi ya sa shela, ya ce duk inda kun ga Sumama ku kamo mana shi, ku kamo mana shi, ko matacce ne kun gani ku kamo shi, a dai kashi, ko mataccen shi an gani a kawo shi. Aiki ya samu kenan. Sahabbai ko suna cikin gadi, sai can wani lokaci sun gane shi da tawaga ta ya to zai aiki haji nasu na jahiliya. Dan suna aiki haji, suna zuwa ziyarar Kaaba. Sai an ka kamo shi, an ka zo da shi sai wurin annabi. Annabi ya ce a dame shi cikin masallaci, da gimshikin masallaci an ka dame shi. Kuma gida annabi ake kamo abinci. Da annabi ya shigo masallaci ya ce to Sumama ga ka, kaka, ka san kuma abin da ka yi. Sai ya ce wallahi haka ne ya Muhammad. To mi ya dace a maka? Ya ce ma annabi in an kashe ni ya dace a kashe ni, dan saboda na yi abin da ya cancanta a kashe ni. In ko ka yahe min, daman duniya ta sani kai mai yahewa ne. Dubara gare. Ko ɗabi'ar annabi ce ai. Annabi shi da ya shi bar shi huci. Kuma a kawo mai abinci da safe da rana da dare. Sai da ya kusan kwana 3. Duk in kuma kullum sai annabi ya tambaye shi, kuma wagga dai amsa ta shi ba annabi. Sai annabi ya ce to ku bayyana shi da shi. Wallahi da ya tahi zai hita Madina ya komo. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Kai tsayin musulunta. Wasu suna ganin kama daga baya ya so ya shiga cikin wanda sun kai ridda zamanin da sayyidina Abubakar ya yaƙi wanda sun kai riddan nan. To magana mafi inganci babu cikin wanda sun kai ridda. Allah ya tabbatar da shi akan musulunci, ya inganta musulunci ne sai da mutu akan musulunci. To shi wannan Sumama, mala ya ce fi qissati Sumama bini Uthal, daga cikin kissa tai inda ma aslama, lokacin da ya musulunta, lokacin da ya musulunta, wa amarahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya umarni gare shi ayyaka tasil, annabi ta shi wanka. To kaga ba kamar dai nan malai yana so ya karanta da mu hukuncin wanka. Ashe mutum idan ya musulunta ana son shi wanka. To wasu sun ta bayanai hikimar yin wankan nan, hikimar yin wankan nan. Duka zantuka na malumma sai dai ce kawai ai dai umarni ai wanka. A kuma cewa janaba ba maki ai kakin mutum ya musulunta ya ta kusanta iyalin shi. To yana da janaba, babu tsarki gare shi kenan. Yan sai an ce shi wanka. Duka dai zantuka na malumma, ka bar shi dai kawai an ce shi wanka. Mi a hikimar yin wanka Allah ɗaya sani. Mun fahimta ko?
To wannan rawahu Abdurrazzaq wa asluhu muttafaqun alayhi. Asal wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, gusulu yawmil jumu'ati, wanka na ranar juma'a, wajibun wajibi ne ala kulli muhtalimin, akan duk wanda yake balagagge, duk wanda ya balaga wankan juma'a wajibi ne gare shi. Amma kamar yadda bayani ya gabata, hadisi wannan gashi za mu ga na ƙasa gare shi, shi ya karantar da mustahabbanci ake ne, ba wai wajibi ba, ba wajibi ba ne. Wannan hadisi ya nuna ba wajabci ba na abin nan na dole, in kayi mustahabbi ne saboda wannan hadisi, in gane ko? To amma akwai inda zai zama kuma ka yi wankan na wajibi ne, saboda musamman idan mutum yana kashar-kashar ko yana cikin wani hali na rashin tsarki, a ga bai dace ka shiga masallaci ba. Kenan ko an ce akan mustahabbanci, ai ya dace a ce musulmi tun da ranar juma'a ranar ta ba haɗuwa, a ce mutum shi wanka shi ta cikin kamala. Mun fahimta ko? Saboda haɗuwa ce wadda babu irinta, wadda cikin mako ba ini guda ne kuke ta cikin mako. Cunkoson da ake yi kaga cunkoso ne mai yawa. Ko da ba wajibi ba ne, to mustahabbanci ne kuma sunna ce mai ƙarfi, yana da kyau a ce mutum ne shi wanka. Sai wa in ya hita ne, ko da ya ta jiki ne yana gyara kwaraf lahiya lau. Sannan ko arwala sai shi ta yata. Mun fahimta, amma idan mutum yana cikin rashin kamala ya dace gaskiya ta shi wanka. Akwai wanda shi ko in sha cikin rashin tsarki shi ko wannan wajibi ne sai ya yi shi. Musamman ma da wanda ake ganin a hitila ce ga al'umma. To yana da kyau a ga hitarsu ta zan hita ta kamala saboda me ai koyi da su. Mun gane. Ai kaga dai ran juma'a ko da irin wannan tufafi ƙanana misali irin TC da chemise ko t-shirt da gin da sarwasu kaza kaza kaza. Ai ba tufafi ne na haramun ba. Sai in sun haika da al'aurarka. To amma hita ta kamala yana da kyau a ce ranar juma'a mutum ya gayyara ko ba haka ba. Samu wata zaleka ta damun daji wadda za ka nan. Mun ga wasu wa sayan zalekoki saboda azumi sun kyauta. Kullum ka cikin zaleka ka gyara laya lau. Musamman ma wanda ake ganin ƙuduwa ne. In ban mance akwai kissa a ga zamanin Abubakar ne cikin ɗaya daga cikin khulafa'ir rashidin. Akwai wanda wani abu ya kama shi na jinkiri bai zaurin zawwa masallaci bar juma'a sai da kusan limai ya abin nan. To Abubakar ya dan yi mai nasiha, habawa ne kai da kanka, kai da kanka yanzu na ga to ya ce da wani waje na nake da can na mai hotike ya ce to ina wankan juma'a kai da kanka ya kamata kenan a ce ka zo gida ka wanka ka yi kaza ka to shi ko lokaci ya kware. To kenan akwai waɗanda su idan an gane su wata hita ranar juma'a ya kamata a zarge su ko ba haka ba. Amma wani ba za a zarge shi ba. Wani ƙarshen da ma'aikaci ne ya saba da tankewa ta yi ɗabɗau shi tanki tankiyo. Shi wannan da an gane shi ba a ba shi uzuri ko? To amma Ustaz malami Alaramma ladani limami na hamsa salawatu da sarwasu a gane ka kawo tankiyo da guntuwar riga kaga dai sai a ce ma habawa ne. To in ta kama liman bai zo ba an ka tilasta ka ba da sallah. Haka za ka hawo membari ko ba haka ba. Da shi yasa akwai waɗanda ya dace dai a ce sun su riƙa shiga ta kamala iri yanda inda ya dace a ce su yi ta kamala. To shi da an ce ba wajibi ba ne, ba shi ke nuna cewa a yi watsi da shi ba, ya riƙa kulawa da shi. Akwai musulunci yana rangwamta mana ne cikin wani abubuwa na ba a wajabta mana shi ba saboda kar mu shiga cikin matsatsi. Yanzu aka ce wankan juma'a wajibi ne duk inda kake. Kaga dole na duk inda kake sai ka baro aikin nan ka tai can ka yo wanka ka hito ko ba haka ba. Kaga akwai mushakka akwai wahala. Amma daga can inda kake inda jikinka kwarbe yake sai ka war Allah to masallaci. Ka zo da kingiwar ka zo ka samu dacewa da sa'a ta farko ko ta biyu ko ta uku.
Na'am, wannan hadisi akhrajahu as-sab'a, mutum bakwai sun fitar da shi marwata hadisi. Wa an Samura bin Jundabin, to ga hadisin da ya nuna mana ba wajibi ba ne wankan juma'a. Daga Samura dan Jundubin radiyallahu anhu, Allah ya kara mai raƙala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, man tawadda'a yawmal jumu'ati, duk wanda ya arwalla ranar juma'a, yayi arwalla ya taho, Annabi ya ce fa ni'mat fa biha wa ni'mat, ma dalla da wannan arwalla, ma dalla yayi. Amma Annabi ya ce wa man iktasala, amma shi ko wanda ya wanka, fal ghusl afdalu, yau wanka yayi falala. Kaga yau wanka yayi falala. To kun ga inda wajibi ne da Annabi ya ce wanda yau arwalla yayi, amma wanda ya wanka yayi, da sai Annabi ya ce a'a, wanda ya arwalla bai yi ba, dole sai yayi wajibi sai yayi wanka. Wannan rawahu al-khamsa wa hasanahu at-Tirmidhi. Wa ana Ali radiyallahu anhu qala, an karbo daga Sayyidina Ali, Allah ya kara mai yarda, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yuqri'una al-Qur'ana, Annabi ya kasance yana karantar da mu, yana koya mana al-Qur'ani, malam yakun junuban, matuƙar dai ba janaba gare shi. In dai Annabi ya hito, to karanta mana al-Qur'ani yake, sai in janaba gare shi. Wannan rawahul khamsa wa hadha lafzu at-Tirmidhi, wannan lafzi ne na Imam Tirmidhi, wa sahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban kuma ya inganta shi. To sai dai mu fahimci hadisin. Kamar hadisi yana karantar da mu kenan idan yana da janaba yana karanta musu alqur'ani? Bai karanta musu ko? To shi yasa shi ma wannan hadisi yana da rauni. Saboda hadisin da mun gani bayan Aisha tace kana yadhkurullah ala kulli ahyanihi. Annabi ya kasance yana ambaton Allah cikin kowane halinsa, halin janaba ko halin rashin janaba. Mun fahimta ko? Yasa mai janaba ba a haramta mai karatu alqur'ani ba. Shi yasa Abdullah da Abbas, Allah ya ƙara mai yarda. Ruwaya ta Imam al-Bukhari daga Abdullah da Abbas, annahu Abdullah da Abbas ga yanda ya ce lam yara bil qira'ati lil junubi ba'san. Baya ganin akwai laihi wa cikin mai janaba ya karanta alqur'ani. Abdullah da Abbas ya ce bai ganin babu laihi na mai janaba ya karanta alqur'ani, babu laihi. To shi kaga wannan hadisin da kuma hadisin Aisha da wannan bayanin Abdullah da Abbas suna nuna mana hadisi wancan ba wai wajibi ba ne, sai dai cikakka mala ne. Cikakka mala ne ga wanda zai karanta alqur'ani a ce ya tsarkaka daga ƙaramin kare har ma babban kare. Ko ba gaba? To inda mai karatun Qur'ani an so yayi aswaki, yayi arwalla, ai kaga ina da janaba kenan. Eh, ko da ba a ce karatun alqur'ani ba, ba a ce haramun ba ne kana janaba, amma kamala ake, ana da buƙatar kamala ga mutum lokacin da zai karanta alqur'ani. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara mai yarda. Qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ata ahadukum ahlahu, yayin da ɗayan ku ya zo ma iyalinsa, summa arada an ya'uda, kuma yana da buƙatar ya ƙara koma mata karo na biyu, falyatawadda, to shi arwalla bainahuma, tsakanin wannan jima'in nasa, wudu'an, arwalla irin da arwalla da ka sani. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa zada al-Hakim, Imam al-Hakim ya ƙara, fa innahu anshatu lil audi, wannan shi ya bashi nishadi wurin koma ma iyalinsa. Mun fahimta ko? Ita ma wannan alwala ba wajibi ba ne ba, ba a ce wajibi ba ne dole sai ka yi ta, ko idan kana so dan ka koma ma iyali dole sai ka yi ta. Sai dai ka sani idan ka yi bai buƙata ga iyalinka, in za ka yin barci kar ka suke ka kwanta haka nan ba kai ko arwalla ba. Yalla mun fahimta. Saboda akwai illa ga mutum da zai kwantawa da janaba bai yi arwalla ba. Mun gani karatun baya tun cikin bulu abin nan Umdatul Ahkam, Sayyidina Umar ya tambayi Annabi, ɗayan mu yana iya shi barci da janaba? Annabi ya ce ƙwarai, amma idan ya arwalla. Idan ka yi arwalla, in ka kasa wanka ka yi arwalla. To yin arwallan nan yana baka nishadi, ko kana son ka ƙara koma ma iyalinka, kana abin nan, kana samun nishadi. Mun fahimta ko? Walil arba'a an Aisha, mutum huɗu masu ruwaito wannan hadisi daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Qalat tace, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yanamu, yana yin barci, wa huwa junubu, yana da janaba, min gairi ayya massa ma'in, ba tare da ya shahi ruwa ba, kenan ba tare da ya wanka ba ko arwalla. Amma wannan hadisi wa huwa ma'lulu, yana da illa, yana da illa. Mun fahimta ko? Saboda ana so ga wanda zai barci to lalle ya shi wankan janaba, saboda Annabi ya ce duk wanda ya wankan janaba Allah zai turo mala'iki na musamman ya tsare shi, ya tsare shi. Kaga kana da garanti. To amma lokacin da kai kwanta ka cikin janaba, eska kana da garanti ko? Ka gani. To in ka kasa yi wanka, ko da arwalla ce kai, ga wasu maluma sun ce kai ko taimama ce dai, in ka kasa ma yin arwalla saboda tsabagen raganci, to ko da taimama ce kai. Amma kun ga da yawa babu ruwanmu, babu ruwanmu wallahi. Bai dace ba iri yanda muke sakaci, wai wani dibin shi ke tunda cikin gidan shi ne, sai wani ya ga dama shi kwanci ne wa zindirwa, sai cikin gidan shi ne yake. To Allah ya tsare wani barawo ya shigo, balle wanga lokaci da yake da sharri. Alhaji Allah in wani shi doki shi ma hoto ko shi ma bidiyo, sai ya tura ma shi cikin wasu, bai ce wallahi kaga hoton ga wallahi kan shi kaza yake, ko ka ban shi ko watsa cikin duniya, bari gobe kwanta haka nan. Ko ka ga ma wannan cuwa babu alheri. Ko cikin gidan ga na mutum ga zan abin nan, saboda irin yanda ba a san lalura yanda take ba, ba san lalura yanda take. Ka ƙara abin da kai da iyalinka, to ka yi wanka ko ka yi arwalla ka mai da tufafinka. Eh, ko da ba ka sa tufafi duka ba, ka dai kwatanta. La sa mu gane. Wa na Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda, ƙala tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance. To wannan hadisi zai karanta da mu wankan janaba, sifatul kamal. Saboda wankan janaba su gida biyu, akwai sifatul kamal, akwai sifatul ijza. Sifatul kamal sifa kammalalla, cikakka, ta cika ta bace na Bahaushe. Eh, to shine hadisin zai karantar da mu. Akwai kuma siffa wadda kuma ya isan maka daga yin sallah, ya isan maka daga tsarkakowa daga janaba, amma siffa ta ba ta kai da wancan ba. Mun fahimta ko? Ya ce an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza tasala min aljanabati, yayin da zai yi wankan janaba, farko bada'a, Annabi yana somawa ne, fa yaghsilu yadaihi, Annabi yana somawa ne ya wanke abin da yadai, hannayensa. Kenan in mutum zai wankan janaba har ya wanke tafin hannayensa, shi yake nufi. Summa yufrigu, sai ya karkato, in roba ce, in sahani ne, sai ya karkato wannan sahani, hannu hagu zai sai yawa, ya karkato wannan sahani, iya karkato sai ya cika tafin hannun shi na dama, iya cika tafin hannunsa na dama, za mu gani sai ya wanke farjinsa. Shine ya ce summa yufrigu, sai ya karkato bi yaminihi, ga damarsa, ala shimalihi, akan hagunsa. Ma'ana iya zuba ruwa da damarsa, to ruwan nan shine ya ce sai ya karkato su ga hagu ne, fa ya gasul farjahu, ya wanke farji. Kenan shi tafin hannu na dama an ciko, sai ya zan hannu wannan na hagu shine ke wanke kazamta. Mun fahimta ko? Eh. To in ma sahani ne dai misali, in dai ka ɗauko butar, sai ya zan ka cire butar ka da hannun abin nan dama, sai ka wanke farjinka da hannunka na hagu. Abu na biyu kenan ko? Sai abu na uku, summa yatawadda'u, sai shi arwalla. Arwalla dai da ka sani. To nan za mu ga arwallar sai ya jinkirta wanke cine ba sai wanke cine ba. Arwallar dai yanda ka san arwallar. To yanzu ba ya arwalla ba, Summa ya'khudhu al-ma'a, sai ya riƙi ruwa. Nan da an ce fa ya'khudhu al-ma'a, ya riƙi ruwa, yana da zaɓi, ko ya zubo ruwa da hannuwansa, ko in so ne ya tsumbula hannuwa ne haka cikin ruwa. To mi za shi da su? Idan ya tsoma hannayensa, shine summa ya'khudhu al-ma'a, sai ya riƙi ruwa, fa yudkhilu, sai ya shigar da asabi'ahu, wannan yatsunsa, ya shigar da su fi usuli sha'ri, cikin gashinsa. Tunda ya tsomo su yanzu da ruwa, ba ya ƙara ruwa ba, to sai ya tsoma hannunsa cikin ruwa, duk ya ɗibo ruwa da hannunsa, ba wai ya ɗibo ba haka, ya tsoma su nan kaki ya zuba ruwa ne, ana son hannuwa ne su ɗayyata, ya ɗayyace su da ruwa, to sai ya tsoma su cikin gashi, ya tsoma su cikin gashi, sai ya abin nan ya toza, ya zoza haka, ko ina dai ya zan kenan ga kamar gashin ya shimfiɗa mai cewa yanzu ruwa zai zuba mishi, ko ina sai ya motsa gashi, ya motsa gashi. Shine summa ya'khudhu al-ma'a, sai ya riƙi ruwa, fa abin nan fa yudkhilu asabi'ahu, sai ya shigar da yatsunsa fi usul sha'ri, cikin gashinsa. Yanzu bayan haka nan ba, to yanzu sai kuma ya fara ciko tafin hannun dama, tafi guda ne ake cikowa na hannun dama, sai a zuba har so uku za mu gani. Shine ta summa, sa'an nan a hafana, ya ciko ala ra'asihi, akan kansa, salasa hafanatin, kwamfatowa uku kene, ya kwamfato akan kansa kwamfatowa uku, kamar misali da ni muku, iya ciko tafi hannu ɗaya ya zuba, sai ya ƙara murza, ya ƙara duwa, ya zuba, ya ƙara murza har so uku. To ko namiji ne ko mace, duka duk abu guda ne, da namiji da mace duk guda ne. Ko da ko gashin ta ya kai irin gashin suwa, duk gashin ta ko kwamfato uku nan ya ishe ta, ko da ko ba ta da gashi, eh dai haka dai ita ma dai za ta yi, in tana da gashi, in ba ta da gashi. To daga nan sai abu na shidda, summa afada ala sa'ir jasadihi. Kar ku manta, farko ya wanke tafi hannuwansa, na biyu ya wanke gaba gare sa, na uku ya yi arwalla, na huɗu ya sa magashin shi ruwa. To yanzu gashi bayan ya sa magashi ne ruwa, sai abu na shidda, summa afada ala sa'ir jasadihi, sai ya zubo ruwa akan saro jikinsa, sai ya gabatar da ifar dama, ya wanke ifar dama, sai ifar ta hagu. Shine sa'ir jasadihi. Kun ga an ce sa'ir jasadihi, kenan ba sai ya horo tun daga kai ba, tunda shi kai da shi an kare da shi. Mun fahimta ko? Sa'ir jasadihi, inda kenan bai samu ba, saro jikinsa. Summa gasala rijlaihi, abu na ƙarshe sai ya wanke ciransa. Shi kenan. To kar ku manta, ya rago mana abin da mun gani cikin hadisi na Maimuna. Mun gani cikin Umdatul Ahkam, tace sai annabi ya zo za hannu ne, bayan ya wanke gaba gare, sai ya zo za hannu ne ga gina ko ga ƙasa. To zai isan muna shi nan, zai isan muna shi. Shine mala ya ce wal lafzu li Muslim, wannan lafzi ne Imam Muslim ne. Walahuma, to nan da an ce walahuma, kene Bukhari da Muslim suna da mi min hadisi Maimuna, daga hadisi na Maimuna wanda mun gani cikin Umdatul Ahkam. Summa afraghu ala farjihi, sai ya karkato ruwa zuwa ga wanke farji ne, wa gasalahu, ya wanke farji ne, bishimalihi, da hannu hagu, ya wanke farji ne da hannu hagu. Summa daraba biha, sai ya buga da hannunsa, al'arda, ya bugi ƙasa ga hannunsa, ma'ana kenan ya zoza. Mun bayyana ko? Wa fi riwayatin, har a cikin wata ruwaya, fa masahaha biturab, sai ya zoza hannunsa da ƙasa, shine yake nihi. Fa masahaha biturab, sai ya zoza hannu ne abin nan da ƙasa. Tun yanzu wanke gaba gare sa, kenan ana so yanzu kar ya ce kenan abin da rago, abin da za mu fahimta yanzu da ya wanke gaba gare ya sai kenan ba zai tsoma hannuwa ne cikin ruwa ba gaba ɗaya ya zuba ma kansa, dole za mu ya wanke hannun. Yanzu shine ya kama da cikin bayani, sai ya wanke hannunsa ne, tunda ya wanke farji ne, sai ya wanke hannu ne ya zoje kaki ya sa hannayensa cikin ruwa ya zo gas abin nan, ya zo zama gashinsa. To shine ya ce summa ma abin nan fa masaha ha biturab, sai ya goga hannunsa da ƙasa. Wa fi akhirihi, ƙarshen wankansa annabi, summa ataituhu bil mindil, tace sai yanzo mai da mindil, kamar sarbeti, mindil, sai yanzo mai da sarbeti. Faraddahu, sai annabi ya ce a meshe shi. Kaga mubarak yanzu in mutum ya wanka sai ya sa sarbeti duk ya zo shi ko?
Wannan wanka ba wankan daɗi na ba irin wanda zaka cewa wankan ka na sabini. Wanka wannan wankan janaba ne. Yana kaga annabi yayi haka ko kai haka ne yayi. Ba ma ki ruwan nan da zaka bari da jikinka. Ka dan shahe sun nan ka bar su da jikinka, ba ma ki wata lada ta musamman baka sani ba. Kai ko ka shahe su. Ba mamaki iya dan lokacin da sun kai iya ladarka. Ko ba haka ba? To shi annabi yanzu gashi matar shi ta zo mai da sarbeti, sai ya ce a ta meshe shi. Bari mu ga ya yayi. Waja'ala, sai annabi ya kasance wa fihi dai har cikin sifar wankan. Waja'ala, sai annabi ya kasance yanfudul ma'a, kun ga yana shahe ruwa biyadihi da hannunsa. Sai ya tabi wa hannu na dibo, sai ya ta shahe ruwa haka, ko kuma ya ta shahawa haka. Ya dan shashawa ko kaga irin haka ma ko da wani wuri bai samu ba, nan cikin shahawar sai ka biya ka shahe lum'ar da ma ko akwai lum'an ma. Kaga yin haka nan akwai hikima shi. To amma da zaka tambaya ta idan mutum ya sa sarbeti yayi, sai in ce ma Allahu alam. Amma dai ga inda annabi yayi. Kaga annabi ya ce a me san mai shi bai so. Wa an Ummi Salama radiyallahu anha, an karbo daga Ummu Salama Allah ya kara mata yarda, qalat tace qultu ya Rasulullah, nace ya kai annabi Allah, inni imra'atun, ni mace ce, ashaddu dafara, ma'abuciya kitso, ra'asi na kai, ma'ana tana da gashi. To tana da gashi sai tana yin dunkule ko mina suna abin nan tsoraye ko irin wannan dai kalmisa, to ba kalmisa irin kanana ba haka, kamar dai ka zo ka riƙe tsore to. Eh, amma dai ainihin mun gani a cikin ahkamul janaiz shine abin nan wanda ake yi kitso abin ga tsoraye tsoraye. Eh, ita ma abuci ya tsoraye ce, ma'ana tana da gashi tana yin tsoraye irin kalmisan nan. Tace to yanzu idan za ta wankan janaba, tace afa anquduhu li ghusl janaba, shin zan iya bayye wannan kitso nawa idan zan wankan janaba? Wa fi ruwayan, cikin wata ruwa tace wala haidati, ko wankan haida. Ma'ana yanzu abin da take tambaya, yanzu idan mace ta yi kalmisa ko ta yi kitso ko ta yi mirɗe, ko shin idan za ta wankan janaba ko shin idan za ta wanka na haida, sai ta bayye kalmisar, sai ta bayye mirɗe, sai ta bayye tsorayen ko a'a? To shine take tambaya annabi. Wa fi riwayatin, abin nan qala, sai annabi ya ce mata la, ba za ta bayye ba, inna ma yakfiki, ay ya isan miki, an tahasiya, ki kwamfato ki ci ko ala ra'siki, akan kanki, salasa hasayatin, kwalfowa uku. Kan bayan da ni muku, duk gashin mace in ta ɗibo ruwa har so uku ya isan mata. Sai dai irin abin nan mirɗan na wanda yake tare da zaren nan na abin nan mai kama da kai shukin nan, na roba, afwan, irin na roban nan, kaga ruwa ba shiga. To wannan duk wanda za ta wankan janaba ko wankan haila dole ta bayye shi. Duk zaren da ya zai irin da na roba ne, wannan na roba wanda ruwa bai shiga, to dole ta bayye shi. Amma dan tana da kalmisa ko abin nan me ake cewa tsorayen nan wanda ake yi, ba za ta bayye ba. Ko da kalmisa ɗaya ce ko ta ci ko dai so uku ta zuba ga kanta. Kaga sauƙi addinin musulunci. Kai yanzu inda an ce idan mace za ta wankan janaba sai ta bayye kalmisar tan, dala kake gani? A ga dai an kai amarya ayi mata kalmisar ta akwai shawa ko? Eh, saboda sai a ɗibi lokaci ana yin ta ɗaya. To kuma an ce yanzu in za ta wankan janaba ta bayye, kaga akwai abin nan, akwai tsanani. Amma saboda addinin mu sauƙi ne, sai annabi ya ce ba sai ta bayye ba, ta dai kwamfato ruwa tafi uku ta zuba. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha tace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la uhillu almasjida, ni ban halatta masallaci, li ha'idin, ga mai haila, wala junubin, ko mai janaba. Ba halatta masallaci ya ta kwana ko ya ta zama cikin shi. Mun fahimta? Annabi ce ba halitta ma mai janaba ko mai abin nan ko mai haila wanka cikin abin nan, zama cikin masallaci. Wannan rawahu Abu Dawuda wa sahahu Ibn Khuzaimah. To wannan jumhurin malumma sun tayar da cewa amma an halitta mishi ya biyo ya huci.
Ko ta biyo ta huce, kamar yadda Allah ya ce illa abiri sabilin, sai wanda zai biyawa. Yanzu misali masallaci ne yana da ƙofa biyu, ko in kana da janaba ba a ce ka zaka masallaci ka zamana ba, amma in wani abu da za ka ɗauka ka ɗauko ka biya ka wuce ka wuce, amma kar ka zamana. To haka mai haida. Shi yasa jumhurin maluma sun da cewa bai dacewa ga mai janaba wannan ya zamana cikin masallaci ko mai haida, amma in dai a biyo a wuce na babu lahi akai. Wa anha, daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yarda, ƙala tace kuntu, na kasance, agtasilu, ina yin wanka na janaba, ana wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni da annabi, min ina'i wahidin, daga abin wanka guda. An ce ina'i wahidin, kace dai abin wanka guda, ko bo take ne, ko dai basan ne, ko dai mina na dai, tace abu guda. Ga shi wannan hadisi yana karantar da mu bayanin harko da mun kai na cewa, ko kuma bayanin da ya gabata na cewa mace ba ta ganin al'auran miji ko miji bai ganin al'auran matarsa, wannan duka kuskure ne. Ai duk wanda ya wanka da su da iyali ne, kowa ya ga kowa kenan. Wannan shari'a ba ta hana ba. Kuma shi ke nuna maka yanda annabi yake sakewa ga iyalinsa, yake sakewa da su, dan sakewa ce ke sa a yi wanka wuri guda. Ka gani ko? To tace haka muke yin wanka mu da annabi, takhtalifu aydiyana, hannayenmu kuma suke saba ma juna. Nan da tace takhtalifu aydiyana, hannayenmu suna saba ma juna kamar kaka. Kenan ni na ɗibo, shi ko zan ɗiba. Ko ya ɗibo, ni ko zan ɗibowa. Kaga takhtalifu, tana sabawa. Eh, fihi, a cikin kwamfatowa, nan fihi ma'ana cikin kwamfatowa kenan. Mun fahimta ko? Min aljanabati, na wankan janaba da muke yi. Wannan muttafaqun alaihi. Wa zada Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ƙara ya ce wa taltaqi aydiyana. Can ba ta ce hannayen mu suna saba ba, kuma nan ta ce wa taltaqi aydiyana, kuma hannayen mu suna haɗuwa. Ya sa hannu, na sa hannu, gaba ɗaya sai mu ɗibo. Wannan shi ke nuna kenan dai akwai sakewa da cikin al'amura. Muna iya isa babin. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara mai yarda, yana cewa ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna tahta kulli sha'ratin, kasan kowace gashi, janabatan, akwai janaba. Da haka fagsilu ash-sha'ra, ku wanke kanku, wa anqul bashara, ku jika fata, hamma na ruwa suke ne suke da fata a wanki. Wannan rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa da'afahuma, amma sun raunana shi. Mun fahimta ko? Sun rauna shi dan saboda ai kaga kwamfato da annabi ya ce a kwamfato a zuba, kwamfato wannan tana iya isarwa. Ya ce duka kowace gashi akwai, kenan wani irin ruwa zaka wanka da su? Ruwa ne wanda na hita hankali ko suna da yawa. To ya ce wal Ahmad min Aisha radiyallahu anha nahawu. Imam Ahmad ya rawaito daga Aisha irin wannan hadisi. Wa fihi rawin, amma a cikin hadisin akwai marwacin hadisin da yake majhulun, ba a san da shi ba. Maluma hadisi ba san da shi ba. Mun gane majhulun ko? Wanda ba san da shi ba. To mun kai ƙarshen babi. Lokaci ya insha Allah. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah gafarta muna. Kenan karatun bulugu kuma sai bayan Ramadan insha Allah in muna raye. Kuma wannan masallaci shine ake gudanar tafsiri na marice bayan la'asar. Bayan la'asar insha Allah wata na Ramadan kamar da aka saba. Bayan la'asar har zuwa abin da lokaci ya basuwa. Kullun inin harko za a so mura tafsiri in Allah ya kai mana rai tun inin harko insha Allah. Sai tafsirin dare nan jokali kamar da bayani ya gabata jiya. Sai tafsirin mata shi ko can makaranta ƙarfe 10 na sahe, shi ma kamar da yadda aka saba. To ko bana program kin haka ne, da wanda iyalan suke zuwa da kenan sai su sanar da su. Muna tawassali ga wannan karatuka, Allah karɓi ayyukanmu, ka gafarta mana, ka hana shaidan ribatan mu. Masu bar addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka gafarta mu, gafarta mu iyayen mu, gafarta mu iyayen mu. Ka gafarta mu iyayen iyayen mu, duk musulmai sun karga mu Allah ka sa sun huta.
Muna ƙara maimaita addu'a ta alkhairi ga ma'aifinmu, malaminmu, Malam Aminu, Allah ka gafarta mishi, da malumanmu na sunna gaba ɗai. Mu da mun kai ragowa, Allah ka kyautata mu kuma mu ya Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بلغنا رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب ربنا وترضى. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Ƴan uwa musulmi da ake azabtar da su Palestine da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka musu ɗauki, Allah ka musu ɗauki. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Akwai bayani eh? Aiwa, karatun hikiba gobe kenan, karatun gobe shine na ƙarshe. Yawwa, magarba zuwa isha'i, kun ji, magarba zuwa isha'i insha Allah. Eh? Eh? Ka wanka?
Mutum ne ya yi aiki yana ɗauka sai sakin ɗauka. Ko da ya kwanta cikin kwana ko da tashi sai ya fita da wani wanka zai yi wankan ɗauka na wancan.
Duk idan mutum zai wankan janaba da kuma wanka wanda ba na janaba ba, sai ya gabatar da wankan janaba. Ka gane, farko sai ka wanke jikinka, in ka wanke ƙazamta da kake gani tare da kai, to sai ka yi wankan janaba. Kai wankan janaba sai ka biye da wance ne. Dan saboda shine an na wajibi, sai an gabatar da wajibi kake abin da yake abin nan. Dan saboda ba mamaki, ba mamaki kana yin wance ne kuma ruwa su ƙare. Kun babu ruwa ko su yi sabini, ka gani. Amma in ka riga wanda an dole shikenan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.